Ɗauke da labaran barka da asuba.
To za a ji cewa tsohon gwamnan Kano Kwankwaso da waɗansu manyan 'yan siyasa sun kammala shirin ficewa daga jam'iyyar PDP. Yayin da ake bikin ranar lafiyar baki ta duniya, masana sun yi gargaɗi na musamman ga masu shan shisha a ƙasar nan. Shi kuwa kamfanin BUA ya yi ƙarin haske dangane da gobar da ta afku a gidan ajiyar man diesel ɗinsa da ke jihar Sokoto. Sannan a ƙetare za a jiyar da shugaba Zelensky ya cicciki bankuna da kamfanin Nestle dangane da ci gaba da kasuwanci kamar yadda aka saba da ƙasar Rasha. To mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da safiya da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Yau take Lahadi 17 ga watan Sha'aban shekara 1443 bayan hijira. Tafiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina. Daidai kenan da 20 ga watan Maris na shekarar 2022 miladiya. Sai a getta zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Za kuma mu fara da sha'anin siyasa. Waɗansu rahotanni na nuni da cewa tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso yana ƙara ɗaura da mara sauya sheƙa daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar na NNPP. Bayanai dai sun bayyana cewa Buba Galadima shine bayyana hakan a lokacin da yake zantawa da Emmanuel Olorunba tare da gidan talabijin na yanar gizo na jam'iyyar da ake kira da NNPP TV a ranar Juma'a. Ya kuma ƙara da cewa cikin shirye-shiryen karɓar sanatan a hukumance zuwa jam'iyyar ta NNPP, sanatan tare da waɗansu jigajigan siyasa kamar Sanata Hunkuyi sun gana da shugabannin jam'iyyar NNPP da kuma tuni aka karɓe su. Ya ƙara da cewa jam'iyyar ta NNPP ta rusa tsarin shugabancinta domin karɓar 'yan siyasar masu zuwa nan gaba don tabbatar da ganin cewar an kafa wani kwamitin riƙon ƙwarya da zai tafiyar da al'amuran jam'iyyar kafin daga bisani a zaɓi sabbin shugabanni da za su ja akalar jam'iyyar ta NNPP. To shigo wani jigon siyasa kuma shugaban hukumar kula tsohon shugaban hukumar kula da tashoshin jiragen ruwa ta ƙasa Bode George ya caccaki, wato ya bayyana cewa zai bar gida Najeriya idan har Bola Tinubu ya zama shugaban ƙasa a Najeriya. George, wanda ya yi magana a wani taron manema labarai da aka gudana a can jihar Lagos, ya ce ba zai kasance a cikin ƙasar nan ba idan har Tinubu ya yi nasarar zama shugaban ƙasa. Ya ƙara da cewa zai je ƙasar Ghana domin ya kalli al'amuran da za su riƙa kasancewa yana daga nesa. Ya kuma yi zargin cewa mai neman takarar da ya kasance Bola Tinubu yana da niyyar bujuro da wani tsari na makamancin Alpha Beta, wanda ya kasance wani kamfani a cikin ƙasar nan wanda iyalansa za su riƙa juya akala, sannan kuma yana da muradin matarsa ta zama shugaban majalisar dattawa, ɗansa ya zama gwamnan jihar Lagos, sannan 'yarsa ta zama mai ƙarfin fada a ji a Najeriya. Tinubu, wanda da ya kasance tsohon gwamnan jihar Lagos, ya bayyana aniyarsa ta tsayawa takarar shugaban ƙasa a babban zaɓen shekarar 2023. Ita ko gwamnatin jihar Imo ta yi Allah wade da harin da waɗansu da ta bayyana a matsayin 'yan bangar siyasa ne suka kai gidan shugaban ƙungiyar Ohanaeze Ndigbo, Farfesa George Obiozor, a tare da bankawa gidan nasa wuta. A cikin wata sanarwa da gwamna Hope Uzodinma ya fitar, ya yi takaici dangane da yadda 'yan siyasa masu kakkausar ra'ayi suka yi imani da tashin hankali tare da tabbatar da gazawa wajen karɓar dattako, duk da cewar ana ta kiraye-kiraye akan 'yan siyasa su zama masu dattako. Ya sha alwashin cewa tuni gwamnatin jihar ta haɗa ƙarfi da ƙarfe tare da jami'an tsaro domin zaƙulo waɗanda suka aikata laifin tare da hukunta su kamar yadda doka ta yi tanadi. To a ɓangaren kiwon lafiya kuwa, masana harkokin kiwon lafiya sun yi gargaɗin cewa yawancin sinadaran shisha nau'in taba da ake sayarwa a cikin ƙasar nan sun fito ne daga waɗansu wurare da ba su da ƙa'ida kuma ba a nazari akan su ko tantancewa. Kuma mai yiwuwa suna da yawan abubuwan da za su haddasa cutar na ta daji da aka fi sani da kansa. Kwararrun dai sun bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da Farfesa Omalar JOT suka sanya wa hannu tare da Dr. Jumoke Efiom, sai Dr. Abdul Waris wato Abdulwaris Akin Shifo da Dr. Enes Aforka na tsangayar ilimin lafiyar haƙora na kwalejin likitanci ta jami'ar jihar Lagos a taron tattaunawa da kan dangane da ranar kula da lafiyar baki ta duniya. Shisha dai wani nau'i ne na taba wanda ya zama abin ado a cikin al'umma musamman a baya-bayan nan, Wanda da yawa daga cikin waɗanda ba sa shan taba sigari suka rungumi shan shishar. Ƙwararrun dai sun bayyana cewar sigari na ɗauke da sinadarai kamar na kwalta da ke bakanta baki tare da sauya launi da kuma rikita ƙwayar halitta da ke rufe da baki, wanda hakan yake iya haifar da cutar ta kansa. To bar mu dawo birnin Dabo a cikin labaran na barka da asuba, inda iyalai ga Ibrahim Idris wanda aka kashe mazaunin unguwar Yar Akuwa da ke karamar hukumar Tarauni suka buƙaci a yi musu adalci dangane da shari'a marigayen da wasu da ake zargin cewar 'yan fashin waya ne suka daɓa masa wuƙa, wanda hakan ya sanadiyar mutuwarsa har lahira a yankin Gyaɗi-Gyaɗi Kotor da ke nan birnin Kano. Da yammacin wata ranar Litinin ne da 'yan sanda na 'Yar Akuwa suka gagawar Ibrahim a yashe yayin da suke gudanar da aikinsu na sintiri, inda aka garzaya shi asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano kuma aka tabbatar da mutuwarsa. Yayin da kwacen waya yake nema zama ruwan dare a ƙasar, wato a jihar Kano, rahotonmu na musamman a wannan mako wanda wakilin Victor Christopher ya haɗa mana ya duba dangane da wannan mummunar ta'ada ta kwacen waya, kamar yadda za a ji Kamaluddin Muhammad da ci gaban rahoton.
Marigayi Ibrahim Idris, wanda ya kammala karatunsa a kwalejin kimiyya da fasaha ta tarayya da ke Bauchi, ya fita daga gida a ranar Talatar da ta gabata da nufin ɗauko hoton da aka buga masa na sabuwar sana'ar da zai fara washe gari Laraba. Amma abin takaici sai ya gamu da ajalinsa ta hannun masu kwacen waya. Sun daɓa masa wuƙa har lahira a Court Road da ke Gyaɗi-Gyaɗi. Babbar yayarsa Amina Idris ta nemi a yi musu adalci.
Shi mamaci Allah ya riga masa rasuwa, ba mu sani ba sai police ne ya ɗauki waya. So shi Abdulwahab din da ya kira, sai police din ya ce to ya zo ya same su a Aminu Kano. Suna zuwa Aminu Kano sai suka tadda police din da mamaci, sai aka duba shi, aka ga inda aka caka mishi abu a bayan shi, sai aka samu aka rarrage jini saboda yana ta bleeding. Lokacin da aka same shi a kwance a daidaita sahun na gefe. So da aka ɗauki gawan aka kai shi Aminu Kano, mashin din sai aka kai shi police station. Gwamnati su shigo cikin zancen nan, a yi adalci a cikin zancen nan, a san me sanadiyar kisan Ibrahim.
Yokian Blessing, wata mai hidimtawa ƙasa, ta ba da labarin yadda wasu matasa uku cikin babur ɗin a daidaita sahu suka yi mata barazana tare da ƙwace mata wayarta a Sokoto ranar Lahadi.
I saw this keke coming my way.
Wani adaidaita ya doso ne inda ya sauke ɗaya daga cikin fasinjojin da ke ciki, sai ya ƙaraso inda nake. Kawai sai na ga ya zaro wuƙa ya ce in bashi jakata da wayata. Sai na firgita na sa ihu, inda ya ce ma idan ban yi shiru ba sai ya daɓa min wukar. Cikin tsoro na saki jakar da wayar da ke hannuna, ya tsugunna ya ɗauka, sai suka ƙara gaba.
And they drove off.
Shi ma Mustapha Hayatu ya ba da labarin yadda wasu suka daɓa masa wuƙa a kai lokacin da wasu matasa shida ɗauke da makamai suka haura gidansu suka ƙwace musu wayoyi tare da wasu muhimman kayayyaki.
Muna kwance a gida kawai muka ga mutane sun hauro mana su wajen shida da wuƙaƙe manya-manya, duk suka karɓe wayoyinmu har da kwalin wayoyinmu, duk sai da suka sa muka ɗauko musu, suka karɓe 'yan kuɗaɗen da suke hannunmu gaba ɗaya. Ni lokacin ma da na nuna ba zan ba da ta ba ma sai da suka yanke ni ma.
Tun daga Bacirawa zuwa Kurna Asabe, Na'ibawa zuwa bayan makabartar Tarauni, Kabuga zuwa Ƙofar Mata, Zurar zuwa Sabon Gari, Gwale zuwa Ƙofar Kudu da kuma Birgir zuwa Badawa. Babu inda al'umma suka tsira. Yayin da da yawa daga cikin masu aikata laifukan suka tsira, akasin hakan ce ta faru da wani matashi mai shekaru 14, Umar Musa, da shi da wasu abokanansa wanda aka yi holansu a shalkwatar 'yan sanda da ke Bompai. Matashin ya ce ya ƙwace wayoyi sama da guda 10 a fita biyar na baya-bayan nan da suka yi.
Za mu zo mu fito ne yawo na ɗan sau, in muka ga mutum wayar sa gefen ajiyu sai mu ɗauke shi, sai mun ɗauke ta wayar sai mu ce mutum ya sauka, sai mu je can yan ganda ko wani mai suna Saifin Layi, sai mu je mu saida mai, yana siya 10,000, 15,000, zuwa ake a raba ci banza ci wofi, mu ba mai babur 4,000, 5,000. Wallahi wannan ne dai fitan mu na biyar duka mun sa za su kai 10.
Da yake tsokaci, shugaban ƙungiyar direbobin a daidaita sahu Tokan Sani Sa'idu Dankoli ya nuna damuwarsa kan gazawar ɓangaren shari'a wajen hukunta waɗanda aka kama da aikata laifukan.
Duk lokacin da an samu irin waɗannan masu kwacen waya, in dai shi wanda aka yi wa ya samu dama ya ɗauki wata lamba ta Karota, mu kuma za mu yi bincike mu gano waye mai wannan lambar. Kusan mu abin da ba ma jin daɗi, idan aka kai su kotu sai ka ji kotu an ce wai a tsarin shari'a aka kama ɓarawo, tunda ba da makami aka kama shi ba, sai ka ga wai baya daga cikin irin wannan wanda za a yi masa hukuncin Armed Robbers.
Da aka tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa, Ya ce rundunar na ɗaukar matakan shawo kan matsalar.
Rundunar sandan jihar Kano ta ƙara zage dantse da kuma ƙara ɗaukowa matakai da ganin cewa wannan abubuwa da suka hada da kwacen waya sun yi sauƙi sosai. Hanyoyin kuwa shine mun ci gaba da aiki kafada da kafada tare da al'umma, sannan an ƙara fada da sintiri da yawan 'yan sanda a loko da lunguna da sako na jihar Kano don maganin irin waɗannan ɓata gari. Wanda aka ba daga jiya ne zuwa yau an samu wayoyi a gurin su da dai sau guda uku wanda suke amfani da shi wajen fashi da makami. Su ma da zarar an kammala binciken za a gurfanar da su a gaban kotu.
A bisa bayanan da rundunar 'yan sandan jihar Kano ta fitar, an kama mutane 1,576 da ake zargin masu kwacen waya ne a shekarar da ta gabata ta 2021, sannan an kama sama da guda 80 a bana. Abu ne mai matuƙar mahimmanci masu gabatar da ƙara na rundunar 'yan sanda da ɓangaren shari'a su mai da hankali a kai wajen gurfanar da waɗanda ake zargi domin zama izina ga wasu.
A gaida Kamaluddin Muhammad. A yankin arewa maso yammacin ƙasar nan kuwa, kamfanin Buwa ya tabbatar da mutuwar ma'aikatansa guda uku sanadiyar fashewar wani abu a ɗaya daga cikin tankunan da ake ajiye man diesel na kamfanin a can jihar Sokoto. Cikin wata sanarwa da daraktan harkokin mulki na kamfanin Sada Suleiman ya fitar, ya ce al'amarin ya faru a lokacin da ake tsaka da gudanar da gyara kamar yadda aka saba a kamfanin. Sanarwar ta kuma kara da cewa bayan faruwa al'amarin an gaggauta kiran gaggawa na masu ba da agaji, inda kuma aka tabbatar da ganin cewar an samar da matakan da suka kamata domin hana wutar da ta afku ci gaba da yaɗuwa a yankin. Kazalika ya ce an ci gaba da gudanar da aiki kamar yadda aka saba bayan da aka daidaita al'amura, inda ya ce har yanzu ana kan bincike dangane da musabbabin fashewar. A wani ɓangaren kuwa, hukumar ba da agajin gaggawa ta ƙasa nema ta tabbatar da mutuwar mutane guda takwas sanadiyar wani rikicin kabilanci da ya barke tsakanin al'ummar yankin Alesi da ke karamar hukumar Ikom tare kuma da makwabtansu na yankin garin Ochon, musamman karamar hukumar Babbara a can jihar su ta Imo, inda rahotanni a zangon FM ake shan labaran na barka da asuba. Yanzu kuwa labaran zai tsallaka ƙasashen ƙetare, inda shugaban ƙasar Ukraine Vladimir Zelensky ya gabatar da wani jawabi kai tsaye inda ya cacaki kamfanoni, ciki har da kamfanin Nestle, bisa ci gaba da hudar kasuwanci da ƙasar Rasha duk da cewar ƙananan yara ƙasar na mutuwa. Zelensky ya buƙaci kamfanonin akan su dakatar da yin harkokin kasuwanci su da ƙasar Rasha tare da umartar bankunan Ukraine akan su rufe asusun ajiya na attajirai da kuma 'yan takarda, musamman a can Kremlin. Ya bayyana cewa abin takaici ne yadda waɗansu kamfanoni suke ci gaba da harkokinsu kamar yadda aka saba duk da irin kukuba da tsanani da ake fuskanta, musamman a can Mariupol.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To a ɓangaren na harkokin kasuwanci, yayin da ƙarancin man fetur ke ƙara ta'azzara, ƙungiyar masu motocin haya a ƙasar nan NATO ta yi kira ga mambobinta akan su ci gaba da gudanar da ayyukansu kamar yadda ya kamata. Tuni dai waɗansu daga cikin 'ya'yan ƙungiyar suka dakatar da ayyukansu saboda tsadar mai, inda suka buƙaci gwamnatin tarayya akan ta ƙara musu farashin kuɗin dakon kaya. A wata sanarwa da shugaban NATO na ƙasa Alhaji Yusuf Lawan Uthman ya fitar a Abuja, ya tabbatar da cewa gwamnatin tarayya ta amince tare fara aiwatar da shiri na ba da kaso 25 cikin 100 na kuɗin jigilar kayayyaki ga mambobin ƙungiyar domin ƙarawa.
Za ku saurari labarin wasanni.
To a ɓangaren harkokin wasanni, ƙungiyar ƙwallon kafa ta mata 'yan ƙasa da shekara 17 ta Najeriya ta yi nasarar zuwa mataki na gaba na neman tikitin gasar cin kofin duniya na Afirka bayan doke Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da ci 5-0 a wasan da suka fafata a birnin Benin na jihar Edo. Jimilla ƙungiyar Flamingos dai ta yi nasara da ci takwas ba tare da an zira mata ƙwallo ba. Yanzu dai za su fuskanci ƙasar Masar ne a wasa na gaba, inda suke fatan samun gurbin buga gasar ta duniya da za a yi a ƙasar India a watan Oktoba. A wani ɓangaren kuwa, ministan matasa da ci gaban harkokin wasanni Sunday Dare tuni ya kaddamar da wasanni na jami'in ƙasar nan karo na 26 a can jihar Lagos.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
To hasashen na masana yanayi ya nuna cewa ɗan Batta da ke jihar Kano da ɗan ja a jihar Katsina za a fuskanci zafi da kuma hazo daga bisani kan ma'aunin Celsius 40, yayin da Jos da ke jihar Filato ake sa ran za a yi rana kan ma'aunin Celsius 36, sai jihar Gombe da ake sa ran za a yi ɗumi kan ma'aunin Celsius 41, birnin Fatakwal a jihar Rivers ko ana sa ran za a yi cida kan ma'aunin Celsius 31.
Yayin da a ƙasashen ƙetare kuwa, ƙasar Australia da ake sa ran za a fuskanci rana kan ma'aunin Celsius 29, yayin da ƙasar Canada ake sa ran za a fuskanci ruwan sama kan ma'aunin Celsius 22. To mai sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan safiya, amma kafin mai sallama akwai maimacin kanin su. An ji cewa tsohon gwamnan Kano Kwankwaso da waɗansu manyan 'yan siyasar ƙasar nan sun kammala shirin ficewa daga jam'iyyar PDP domin kowa a jam'iyyar NNPP. Wani jigo kuwa a wata jam'iyyar PDP, Bode George, ya lashe takofin barin Najeriya idan Tinubu ya zama shugaban ƙasa. To kamfanin BUA ya yi ƙarin haske dangane da gobarar ta afku a gidan ajiyar man diesel ɗinsa da ke jihar Sokoto. Sannan a ƙetare, shugaba Zelensky ya cicciki bankuna da kamfanin Nestle dangane da ci gaba da kasuwanci kamar yadda aka saba tare da Rasha. Ungulu ba ta jewar banza. Ungulu ba ta jewar banza, kar magana kenan a wannan rana ta Lahadin ƙarshen mako. To a madadin Abdulrahman Balaraba Isa da ya tsara labaran, sai Kamaluddin Muhammad da ke riƙe da zangon barka da safiya na ƙarshen makon Lahadi. Sunana Nura Haruna Mudi nake.